To da ya zo nan a cikin Suratul Ra'adi a mujalladi na 3 fi Riyadut Tafsir a shafi na 230 daidai, ƙarƙashin falillahi al-makru jami'a, da ya gama sai yake cewa annabi ya ce alfitnatu na'imatul la'anallahu man aiqazaha, fitina a kwance take, Allah ya tsine mu wanda ya tayar da ita. Sai yake cewa kullu man yuhariku fitnatan fil alami, duk wanda zai motsar da wata fitina a cikin talikai, sai ya ce fa huwa mal'unun, wannan mutumin tsinanne ne ala lisanin nabi sallallahu alaihi wasallama, a harshen manzon Allah. Sai ya ce wa min alfitnati, na daga cikin fitina in ji Shehu Ibrahim Inyass, an yi haddisa waliyu, wali ya zo yana ba mutane labari ma ya arifuhu, abin da ya sani, min al-asrar rabbaniya, na asiran Allah, lil awami, ga magarin mutane, al mahajubi, na waɗanda suke mahajubai. Saboda haka dama in ma dai ɗan ɗariƙa ne kai, in baka yi tarbiyatul azkar ba to kai mahajubi ne, haka suke faɗa. Fa yukaddibunahu, sai su ƙaryata shi, wa yunkirunahu, sai su yi masa inkari, ko kuma kai ba ɗan ɗariƙa ba ne sai su ce maka munkiri. Sai ya ce fa yaqauna fil halaki, sai su faɗa cikin halaka. Sai ya ce wa huwa sababu fi zalika, to shi wanda zai zo ya bayyana sirrin abin da bai kamata ya bayyana ba, to shine sababi na samuwar fitina, amma ba wai dan wa'annan asiran ba babu su. Yadda ya waccan maganar da shi ya karanto cikin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abul Abbas, ga kuma maganar nan cikin tafsirin shi, ya ce na daga cikin fitina shine wali ya zo ya bayyana abin da bai kamata ya bayyana wa mutane ba, ga magarin mutane waɗanda suke mahajubai ne. So da yawa daga cikin 'yan ɗariƙu, kamar yadda muka faɗa, muna jin tausayin su. Abin da kawai suka ɗauki ɗariƙar Tijjaniya a hailala, salatin annabi, iyanan aka ce musu ita ce ɗariƙa. Wanda sun tabbatar da cewa a shekarun da Allah ya saukarwa da annabi Ƙur'ani, shekara 23, tun kafin a haifi Tijjani, da baban da ya haifi Shehu Tijjani da baban baban shi akwai su a duniya. Na faɗa nake cewa saboda inƙilabin abubuwa da aka yi, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta dawo sama. Muhammad bin Abdulwahab, na ce gaba ɗaya fa ya girmi Shehu Tijjani da shekara 35. Amma yadda yanzu aka ɗauko duniya aka yi ta kambama Shehu Tijjani, billahi lazi za ka ɗauka sahabi ne, balma wani daga cikinsu ya ce duk wanda ya ga annabi sahabi ne. Tunda mun ce an haifi Muhammad bin Abdulwahab shekara na dubu ɗaya da ɗari da ainihin wato 1115. An haifi Shehu Tijjani shekara na 1150. Da aka ga ya bashi wajen shekara 35 a duniya. Kamar yadda aka haifi Shehu Usmanu 1230, aka haifi wannan 1169 aka haifi Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Na ce a wannan karnin duka Muhammad bin Abdulwahab ya girme su. Amma saboda yadda abubuwa suka koma sai aka yi inƙilabi, sai ya zamanto ahlus sunna kullum su ake zargi sun zo da sabon addini. Bayan mutumin da ya girme su ya riga su zuwa duniya, tazarar da ya ba wannan na shekaru Shehu Usmanu yana da yawa. Kuma na faɗa jiya a gurin karatu na ce babu inda Shehu Usmanu ya ce ko ya rubutu kan Muhammad bin Abdulwahab da kuma aƙidar Muhammad bin Abdulwahab. To yanzu.